Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi gargaɗin tsunduma yajin aikin gama gari muddin aka kama shugabanta. Ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso tun tuntuɓi kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya kan zargin Ukraine da hannu wajen tallafa ta'addanci a yankin Sahel. Sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken ya ce ƙasarsa ta yi watsi da buƙatar Isra'ila na mamaye zirin Gaza na tsawon lokaci. Ta yanzu ga labarin yadda suke. Ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta yi gargaɗi tare da yin barazanar shiga yajin aiki idan har aka kama shugabanta Joe Ajaero, wanda hukumar 'yan sandan ƙasar ta gayyace shi domin ya gurfana a gabanta saboda wasu zarge-zarge masu nasaba da ta'addanci da ake yi masa. Kamar da Ado Salisu Ruwai, jami'i ne a kwamitin zartarwa na ƙungiyar NLC, ga abin da yake cewa a game da wannan batu.
Maganar cewar idan an je aka riƙe shi ba za mu yadda ba, wannan magana gaskiya ne, dan mun san irin zagon ƙasa da ita wannan gwamnati so ta yi wa ƙungiyar ƙwadago gaba ɗaya. Tana ta neman hanya. A watannin baya an masa duka, an kama shi, wannan bai isa ba, ya fito, Allah ya raya shi, ya ci gaba da gwagwarmaya. Yanzu kuma sai aka bullo da wata hanya wanda duba da cewar ita ƙungiyar ƙwadago ta nisanta kanta da wannan zanga-zanga, amma ta yi kira da cewar ba daidai ba ne kuma masu zanga-zangar lumana a dinga harbin su da bindiga ana kashe su ko kuma wani abu makamancin wannan. Ya kamata jami'an tsaro su ba su tsaro su yi zanga-zanga su na lumana, amma kowa ya sani cewa ƙungiyar ƙwadago ta nesa ta kanta da wannan zanga-zanga. Yanzu kuma sai a zo da wani labari ko kuma wani kanzan kurege na zargin cewar shugabanmu wai shi ne ma yake sponsorin wannan da abubuwa da ake ta'alakanta su. Mun san shugabanmu tun ne mai neman zaman lafiya, mun san shugabanmu babu hannunsa a cikin wani al'amari.
Babban bankin Najeriya CBN ya ce kuɗaɗen da 'yan Najeriya mazauna ƙetare ke aiki da su gida sun kai miliyan 553, kwatankwacin kashi 130 bisa ɗari. Kudaden da ake samu daga 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje ya nuna yadda ake samun karuwar kuɗaɗen a matsayin wata muhimmiyar hanyar daidaita tattalin arzikin ƙasar. Waɗannan kalaman da aka samo daga bayanan Babban Bankin Najeriya sun nuna jajircewa al'ummar Najeriya wajen tallafa wa ci gaban ƙasar da kuma bayar da tallafin kuɗi ga iyalansu na gida. Wata tawagar manyan jami'an gwamnatin ƙasar Mali ta kai ziyara a Nijar domin tattaunawa da matakai da kuma dubarun da Nijar ke amfani da su wajen bayar da horo da kuma sauya tunanin 'yan bindiga da suka ajiye makamansu. A ƙarshen ziyarar, tawagar ƙasar ta Mali ta gana da shugaban jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, inda daga ƙarshe jagoran tawagar kuma ministan harkokin wajen Mali Mamudu Kasuge ya yi ƙarin bayani a game da dalilan wannan ziyara.
Cette visite s'inscrit dans le cadre d'un échange d'expériences.
Wannan ziyara da muka kawo a Nijar na daga cikin wani tsari na musayar fasaha da bayanai game da yaƙin da muke yi da ta'addanci da kuma tsatsauran ra'ayi, musamman game da abin da ya shafi hikimomi da ƙwarewar da Nijar ke amfani da ita wajen karkato da hankula na 'yan ta'adda don su amince su ajiye makamai. Game da wannan tsari, mun gano cewa Nijar ta yi nisa ƙwarai da gaske wajen sanya 'yan ta'adda su amince su ajiye makamai, sannan a tara su a wuri guda don tsara yadda za a kawar musu da tsatsaurar aƙida da kuma koya musu sana'o'i. Saboda haka, mun zo ne mu yi koyi da abin da Nijar ta yi, domin mu ma mu gyara aikin da muke yi ta wannan fanni. Kuma ba shakka mun fahimci yadda tsarin ke tafiya, mun ji ire-iren matsalolin da Nijar ta ci karo da su da kuma sakamakon da ta cimma. Ƙasashe mambobin ƙungiyar AES matsalolinsu iri ɗaya ne, kenan wajibi ne mu haɗa ƙarfi domin mu yaƙi wannan matsala ta ta'addanci.
To a jamhuriyar Benin an tsaida ranar 7 ga watan Oktoba mai zuwa domin sake sauraron karar da gwamnati ta shigar kan ɗan fafatuka kuma mai wallafe-wallafe a shafukan sada zumunta Steve Amusu da aka sani da Fuwar Humbi, wanda aka taso ƙeyarsa daga Togo cikin makon da ya gabata. Kotun da ke hukunta masu yi wa tattalin arziki ta'annati da yaƙi da ta'addanci wadda ta yi zamanta jiya Talata ta ce ana tuhumar mutumin wanda ya shahara wajen caccakar shugaba Talon da gwamnatin da ta aikata laifuka guda uku. Cikin wata sanarwa da suka fitar, lauyoyin da ke kare sa sun buƙaci alƙalan da ke shari'ar da su yi aikin su cikin ƙwarewa da yin biyayya ga dokoki da kuma kare tsarin demokuraɗiyya da incin faɗin albarkacin baki. To na sauran waɗannan labaran ne wato daga nan RFI. Gwamnatin Senegal ta kafa wani kwamiti da zai yi aikin duba da kuma sake daidaita yarjejeniyar man fetur da iskar gas da ƙasar ta kulla da ƙasashe ko kuma kamfanoni. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Firaministan ƙasar Usman Sonko ne ya bayyana hakan bayan shan alwashin daidaita tsarin fitar da man fetur na ƙasar da ya ɗauka. Ƙasar ta yammacin Afirka ta shiga cikin jerin ƙasashe masu fitar da man fetur a watan Yulin da ya gabata, kuma ta kammala duk wani shirye-shirye don fara fitar da iskar gas a ƙarshen shekarar da muke ciki. Tun bayan da aka rantsar da shi a watan Maris ɗin da ya gabata, shugaban ƙasar Basiru Diomaye Faye ya sha alwashin gudanar da bincike da kuma sanya idanu a fannin naman fetur da iskar gas don hana duk wata almundahana shiga. Sabuwar gwamnatin ta ce yarjejeniyoyin man fetur ɗin da tsohuwar gwamnati ta kulla da ƙasashe da kuma manyan kamfanonin duniya ba zai amfani ƙasar da komai ba. A wajen taron ƙaddamar da kwamitin, Sonko ya ce abin takaici ne yadda tsohuwar gwamnati ta shiga yarjejeniya bayan tana gani baro-baro cewa ƙa'idojin za su cutar da ƙasar.
Aƙalla mutum 28 sun harbu da cutar ƙyandar biri yayin da mutum guda ya mutu a ƙasar Ivory Coast, in ji wata sanarwa da shugaban hukumar kula da tsafta al'umma ya fitar jiya Talata a birnin Abidjan. Shugaban hukumar Dr. Dauda Kulbali ya ce an samu bullar cutar ranar 1 ga watan nan da muke ciki da adadin mutum shida, amma ba tare da ko guda daga cikinsu ya rasu ba. Saboda haka, in ji shi, babu abin ɗaga hankali. Tuni dai gwamnatin ta tsaurara matakan sanya ido tare da umurtar jama'a su bi matakan rigakafi domin kare kai da kamuwa daga wannan cuta. To a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ana fargaba aƙalla mutum 100 sun bata yayin da kwale-kwalen da suke a ciki ya kife a kogin Lukeni da ke kudu maso yammacin lardin Ndobe na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A ran Lahadin da ya gabata ne jirgin ruwan mai ɗauke da mutane kusan 300 da kayayyakinsu waɗanda zai sauke su Niyoki ya nutse a ruwa. Shugaban karamar hukumar Kutu kusa da inda lamarin ya faru ya ce zuwa yanzu an yi nasarar zakulo gwamman fasinjoji daga ruwa yayin da ake ci gaba da gudanar da aikin ceto. Waɗannan labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na RFI. Tsohon shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya jinjina tare da nuna goyon bayansa ga 'yar takarar jam'iyyar su ta Democrat Kamala Harris yayin jawabin cikin dare babban taron jam'iyyar da ke gudana a Chicago. Ga kaɗan daga cikin fassarar kalamansa.
I don't know about you, but I'm feeling fired up.
Ban san yaya lamarin yake a gare ku ba, amma ni dai ina da ƙwarin gwiwa. Ni dai a shirye nake cike da ƙwarin gwiwa, saboda wannan taro a koda yaushe yana da matuƙar armashi, musamman ga yara masu sunayen ban mamaki waɗanda suka yi imani a ƙasar da komai ka iya yiwuwa.
Because we have a chance.
Saboda muna da dama na zaɓar wanda ta yi amfani da rayuwarta kacokan wajen ba wa mutane dama kamar yadda Amurka ta bata, wanda ke kallonka da sauraronka, wanda zai tashi kullum domin yaƙi a kanka. Ina nufin shugaban Amurka mai jiran gado Kamala Harris.
Kamala Harris.
Yayin wata ziyara da ya kai a ƙasar Qatar, sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken ya faɗa jiya Talata cewa ƙasarsa ta yi watsi da duk wani batun mamaye zirin Gaza na tsawon lokaci bayan shafe sama da watanni 10 ana gwabza faɗa tsakanin sojojin Isra'ila da mayaƙan Hamas. Blinken ya kuma kira ga ƙungiyar Hamas da ta amince da shawarar tsagaita wuta da Amurka ta gabatar. Yayin da ƙasashen Qatar, Amurka da Masar ke ƙoƙarin magance wannan rikicin, kowane ɓangare na zargin juna da karyar yarjejeniyar da aka cimmawa. To Majalisar Dokokin Ukraine ta haramta wa majami'ar Orthodox gudanar da ayyukanta a duk cikin faɗin ƙasar. 'Yan majalisu 265 ne daga cikin 'yan majalisu 450 suka ƙara kuri'unsu na amincewa da matakin a jiya Talata, yayin da 'yan majalisu 29 suka nuna adawarsu a kai. Kiev ta shima tana zargin mujami'ar da haɗa baki da ƙasar Rasha yayin da ta baiwa shugabannin mujami'ar nan da watanni 3 da su gaggauta yanki duk wata alaƙar su da suke da abokiyar gabarta, wato da ƙasar Rasha. Ta umarci waɗannan shugabannin na ƙungiyar jami'ar ta Orthodox da su ɗauki dukkanin matakan da ya dace don ganin sun raba gari da ƙasar Rasha da take kallo a matsayin abokiyar gabarta. To ƙarshen labarin kenan yanzu kuma.
Taken labarin wasanni kenan, muna tare da Ahmad Abba, barka da zuwa.
Sannu da ƙoƙari, Umar Sani.
A gaishe ka.
To, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Oxford United, wadda ke doka leda a gasa mai daraja ta biyu a Ingila, ta samu sabbin mabiya sama da 100,000 a shafin Instagram cikin sa'o'i 24, a kwana ɗaya kenan.
Cikin sa'o'i 24 kaɗai.
Eh, to ƙungiyar ta samu wannan ci gaba ne, Umar, biyo bayan sanar da ɗaukar matashin ɗan wasa tauraron ɗan ƙasar Indonesia Marselino Ferdinand a ranar Litinin, inda ya ɗaga yawan masu bibiyar ƙungiyar zuwa sama da 178,000 a ranar Talata.
Haka.
Ɗan wasan Ferdinand na da magoya baya miliyan 4 a shafinsa na Instagram.
Shi kaɗai gaba ɗaya?
Eh, to kaga kasan ai kungiyoyi da kowa ma yana ƙoƙarin ganin an samu magoya baya a shafin Instagram, saboda kasan shafin na biyan kuɗaɗe masu
Akwai wani rahoto da na gana cewa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun ɗara wasu ƙasashen Afirka da dama, wato kasafin kuɗinsu abinda suke da ya ɗara sosai na ƙasashen Afirka.
Ai an ce Ronaldo kaɗai idan ya wallafa labari guda a Instagram, kuɗaɗen da yake ɗauka ina ji suna da yawa sosai.
To ko dai zaka ajiye labarin ne ka shiga.
To, Paris Saint-Germain na cikin haɗarin dakatarwa daga gasar cin kofin zakarun Turai bayan da tsohon ɗan wasan Kylian Mbappe ya kai karanta ga hukumar ƙwallon ƙafa ta Faransa da kuma UEFA kan rashin biyansa wato kwantan albashinsa.
Ba a yi rabuwa cikin mutunci ba.
Eh, lokacin rabuwar ba. To tauraron dan wasan da na Faransa wanda ya bar PSG zuwa Real Madrid a farkon wannan a shekarar bayan ya shafe shekaru 7 yana samun nasara sosai a Paris ɗin.
Haka.
Ya ce yana bin ƙungiyar maƙudan kuɗaɗe daga shekarar ƙarshe ta kontraginsa. A cewar Le Monde, jaridar Faransa kenan, har yanzu Mbappe na bin PSG fam miliyan 46,800, wanda ya haɗa da albashin watanni 3 da ba a biya shi ba.
To shi ba ya haƙura ya fi kuɗin wai?
A haba, kai ma ka ce ba a rabu da lafiya ba. To a wani labarin kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dakatar da zawarcin ɗan wasan Napoli ɗan asali Najeriya Victor Osimhen. PSG da ta ɗauki wannan mataki ne duk ko da rauni da ɗan wasan gabanta mai matuƙar mahimmanci Gonçalo Ramos ya samu.
Me ya faru kenan?
To kasan ana ce dan wasan makudan kuɗaɗe da ƙungiyarsa ta gabatar tana buƙata, kuma ai a baya bayan nan ana ba a ga abun a zo a gani da shi Osimhen ɗin yake yi ba.
Ba shi dama ba ko?
Eh, ya matsa kan buƙatar shi dai da yake na barin ƙungiyar Napoli, bai kuma buga wasan farko na kakar bana ba da ƙungiyar.
Haka.
To Chelsea na shirin tayin bazata kan ɗan wasan gaban Manchester United da Ingila Jadon Sancho mai shekaru 24.
Haka. To mun gode. Mun gode sosai, Ahmad Abba.
Madalla.
Hukumomin jihar Jigawa da ke Najeriya sun ce akalla mutane 30 aka tabbatar da mutuwarsu yayin da ɗaruruwan gonaki da gidaje suka lalace sakamakon ambaliyar ruwa da ta yi wa jihar.